Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Inna ta tafi yin barka, inda kuma hakan yau babu daɗi ko ba komai sa ji dalilin da Zinnira ta bar gidan a kwanaki 26 suka shuɗe, da kuma yadda aka yi yau ta dawo musu a wani irin hali. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Suna zaune shi da Gajeje suna tattauna akan hakan Zinnira da ke bacci tun ɗazun ta farka a firgice da ciwon ciki. Dukkanta suka yi suna tambayar ko lafiya. Bata iya amsa musu ba sai da ya lafa mata. Ta share hawayen da yake sauka a kumatunta. Yaya Gajeje, ciki na ke mun ciwo. Ba su kawo komai a ransu ba sai yunwa, don haka Gaje ta ce, "Zinni, yunwa ce na sani, sanni kin ji? Idan za ki iya tashi ki yi alwala ki yi sallah azahar da la'asar, sai ki zo ga abinci ki ci." "Zan iya, yaya Gajeje," ta faɗa tana mai da kallonta ga baba da ke kallonta cike da raunin zuciya da na idanuwa. "Baba, ina yini?" Murmushin ƙarfin hali ya mata da shafa kanta. "Lafiya lau uwata, ya jikin?" "Da sauƙi baba." "To madalla, tashi ki sallar maraice. Maraice na fara yi, kin ji?" Ba musu ta miƙe, jin gidan shiru ya sa ta sanin Inna da su ne duk sun fice. Hakan ya mata daɗi. Alwala ta yi ta zo ta wuce su zuwa ɗakin kwanan su. Babu abin da ya canja a ɗakin na sai ma shirgin kayan daudar su yaya Sa'a. Dama ita ce mai kimtsa ɗakin da yi musu wanki. Kayan ta ɗan ture gefe ta tare da sallah cike da ƙarfin hali, don ba ta jin daɗin jikinta gaba ɗaya. Duk da sallar ba a cikin tsari ake yin ta ba, ta dai gabatar ta sake komawa wajen baba da yaya Gajeje. Abinci yaya Gajeje ta fara bata ta ci, duk da yunwar da take ji har yanzu. Amma haka ta ci abincin a nitse, don sam dama ita ba ta da garaje ko gaggawa. Bayan ta kammala ta wanke hannu ne yaya Gaje ta ce, "Zinni, kin ga maraice yayi, ina son na koma gida. Na bar su Rabi'u. Muna son ki nutsu ki faɗa mana ya aka kika bar gida ne ba tare da sanin kowa ba. Ina kuma kika je?" Duk da ƙarancin shekarunta hakan bai hana ta jin ɗaci ba a ranta. Ta share hawayen da ke rige-rigen zubo mata tana gyara zama. "Baba, wallahi ban gudu ba. Bayan tafiyar ka kasuwa sai." Jin ta yi shiru tana kallon hanyar shigowa ya sa baba da Gajeje saurin kallon wajen suma. Inna ce ke shigowa cikin gidan tamkar wadda aka jefo. Ganin yadda duk suka watso mata a idanuwa ya sa ta fara magana a hargitse. "Halacin nama na ake yi kuka watso mini idanuwa haka ko? Wani annamimancin kike hidin musu a kaina?" Ta ƙare magana tana watsa wa Zinnira mugun kallo. Gajeje ta dubi baba da ya ƙasa da kansa, ta dubi Zinnira da ita ma kan nata ke ƙasa tana hawaye. Wani irin tausayin su da jin zafin mahaifiyar tasu ne ya ɗarsa ranta, musamman yadda take ƙanƙastar musu da mahaifi a gaban su duk kuwa da tsufansa. Ta ɗan girgiza kanta tana duban ta. "Amma inda me ya kawo wannan zancen daga shigowarki? Yarinyar da ke cikin halin ciwo, wani kuma munafuncin ki za ta yi? Ni a gani na kamata yi ke ma ki shiga jerin masu murna da dawowar Zinni gida, ko dan tashin hankalin da muka shiga na rashin sanin inda take a kwanaki 26 ɗin nan. Tunda uwata ce ba ko? Ai tunda uwata ce dole ku ne kuka ɗauka ba ta yi dama. Yarinyar da ta tafi yawon tambaɗancinta wanda ta saba har kuke damuwa da inda ta je. Inda ba guduwa ta ba, wani shege ne da ita yanzu da kafafuwanta? A dai juri zuwa rahi. Wata rana muna nan zaune za a shigo mana da ɗan kusa da ɗan gaba da fatiya. Saboda ina da tabbacin yawon banza take yi, kila ma ko yawon tsan." Baba ya miƙe ba tare da ya ce uffan ba ya fice daga gidan, don baya buƙatar ta ƙarasa wannan mugayen alkaba'i nata. Ita ma Gajeje rai ɓace ta miƙe tana magana cike da rawan murya. "Innan mu, wannan hukuncin naki da kike yi da wannan alkaba'in san bai dace ba. Dan ko ba komai ita ma Zinni diya take a gare ki. Yanda kuwa take mace haka Sa'adatu ne da Karima suke mata. Ba kya tsoron mugun alkaba'in da kike faɗi a gare ta ya dawo bisa kanmu? Eh?" Wani mugun kallo Inna ta yi Gajeje kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Ita ma Gajeje bata sake tankawa ba sai miƙar da Zinnira da ke kuka ta yi suka shige ɗaki. Sai da ta ga ta kwanta sannan ta fara magana.
Zinni, bara in je gida, insha Allah gobe da safe zan dawo. Dan akwai raɗin suna gidan Malam Mato, dama za mu shigo. To daga can gidan sunan nan zan taho in yi kin ji? Ki ƙara haƙuri da halin innan mu, wata rana sai labari, kin ji? Kai Zinira ta ɗaga mata tana share hawaye. Muryarta tana rawa ta ce, "Na gode yaya Gajeje." Murmushi kawai Gajeje ta yi ta shafa kanta ta fito daga ɗakin. Kai tsaye ɗaki inna ta nufa don tana so su yi magana da ita kafin ta tafi gida. Gajeje bata wani jima a ɗakin inna ba, ta fito rai a ɓace, alamar dai wani rikicin suka sake tafkawa. Tana fita a gidan kuwa inna ta fito a matuƙar hasala ita ma. Ɗakin su Zinira ta shiga, Zinira da ke zaune tana hawaye har yanzu sai jin saukar lafiyayyen mari ta yi. Zabura ta za ta ƙwalla ihu, inna ta daka mata tsawa. "Munahika, yi min shiru ko na lallasa ki don ubanki. Ni za ki yi wa sharri? Watan sharri kika ƙulla min ashe ko? To billahi lazi ko da wasa kika sanar wani a yanda kika bar gidan nan, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan kuma kina zaton ƙarya ne, to don Allah ki faɗa musu yanda aka yi. A radin Allah ubanki ma sai na ci masa mutunci, ba ma ke kaɗai ba. Lalatacciya kawai mai shegen nunkufurcin tsiya irin na uwarta." Ita dai Zinnira kuka kawai take yi, jikinta na rawa don tsoro. Saboda tana matuƙar tsoron inna. Sai da ta gama zazzaga mata ruwan bala'i iri-iri sannan ta fice daga ɗakin. Kuka kam Zinnira ta sha shi matuƙa, ga ciwon da cikinta yake yi lokaci zuwa lokaci. Dawowarsa a gida da kayan ɗan wake ta samu tsagaitawar kukan saboda lallashinta da Sa'a ta zauna tana yi. Gani yadda Sa'a ta nuna mata matuƙar damuwarta ya sa ta shanye sauran kukan nata. Dan ba yau ne ya faru ba a gare ta, a halin inna matar ubanta. Washe gari da safe kamar yadda saba, kafin ta yi tafiya tana yin sallah asubahi ta fito tsakar gida ta hau shara duk da sanyin da ke busawa a garin. Haka ta yi wa tsakar gidan kwal da shara mai kyau. Ta gyara turken dabbobin inna, ta zuba musu sabon abincin, sannan ta zo ta fara haɗa wuta. Cikin dauriya take komai don wani irin azababban ciwo take ji ga gaɓoɓinta duka da suke mata ciwo. Haka ta ci gaba da daurewa har ta kammala dukkan ayyukanta wanda ya zama wajibinta a gidan. Babu wanda ya fito a mutanen gidan sai can fitowar rana Sa'a ce ta fara fitowa tana mata sannu. Sai ga Tine ta fito ita ma tana miƙa da hamma don sai yanzu za ta yi sallah asuba. Can sai ga baba ya shigo gidan, da alama tun da ya fita sallah masallaci bai shigo ba sai yanzu. Duka suka yi har ƙasa ita da Sa'a suna gaishe shi, ya amsa idanuwansa akan Zinnira da ya kwana da damuwarta a cikin ransa. Murya ƙasa-ƙasa don kar inna ta ji ya ce, "Zinnira, ya jikin naki?" "Da sauƙi baba," ta amsa kanta a ƙasa. Kafin ya ƙara cewa wani abu inna ta fito wuf. Da sauri ya bar wajen saboda wani shegen kallo mai kama da harara da ta watso mishi, ta ja tsaki tana duban Zinnira da ke durƙushe har ƙasa. "Kin tashi kin ɗebo mini ruwa a rahi ko kuwa? Dan randunan gidan nan duk babu ruwa. Kuma na rahin yamma nake so dan ruwansa ya fi garɗi. Kin ji na gaya miki." "To inna, ina kwana?" A taƙaice ta amsa mata tana karasowa wajen murhun inda wutar da Zinnira ta haɗa ta kama sosai. Fuskar sa babu walwala ta ce, "Inna, da kin bar ta sai an jima, rana ta ƙara ɗagawa sama. Kin ga akwai sanyi a garin sosai fa." "To uwata, yanda kika ce ai haka za a yi," inna ta faɗa a hasale. Shiru Sa'a ta dan ta san gatse innan ta mata. Zinnira dama bata tsaya ba, tuni ta ɗauki bokitin fenti da hijab ta nufi ƙofar fita cike da dauriya. Haka ba sabon abu ba ne a gare ta, shi yasa fita ɗiban ruwa a yanzu bai dame ta ba. Kawai inda take jin jikinta babu daɗi ne shine matsalarta. Amma haka ta nausa a kanta hanyar jeji domin ɗebo ruwa. Har ta isa babban rahin su da su kansu ba san iyakar inda ya tsaya ba. Bata haɗu da kokare a hanya ba, ta ajiye bokitin a gaban rijiyar da aka gina a tsakiyar yashi, wadda ba wani zurfi ne da ita ba. Asali ma a gabanta ake dukawa a sa kwano a kwarfo ruwan da ke kwance. Bismillah ta ambata tana saka kwanon cikin ruwan. Sai da ta kwashe na ciki ta watsar waje sannan ta jira ya sake taruwa ta ɗiba a bokitin nata. Bayan ta cika shi tab ta miƙe da ƙyar ta ɗora a kanta. Ko da ta sallama, Sa'a ce kawai da ke wankin baki da gawayi ta amsa mata.
Inna ko da ke bakin murhu tana yanka tuwon dare da ya rage tana jefawa a ruwa da ta saka a wuta, ko kallon ta bata yi ba. Haka ma Tinene da ke gefen Innan tana shan koko. Sai da ta wanke duk randunan gidan guda huɗu sannan ta juye ruwan ta sake komawa. Haka ta dinga kai kawo tsakanin gida da rafin ɗiban ruwan. Tun ba ta haɗuwa da kowa har mutane suka fara fitowa, har ma da irinta masu zuwa ɗiban ruwa a rafi. Duk wanda ta haɗu da shi gaisuwar mutunci ce tsakaninsu, har Allah ya sa ta kammala ga baki ɗaya. Zuwa yanzu Inna ce kawai a gidan, baba ya fice wajen sana'arsa. Sa'adatu ne na kuwa sun ɗauki tallan gyaɗa da riɗi, da ita ma ta san tata tallan yana nan yana jiranta. Sai da ta gama ɗaure kafafuwanta da suka yi fitu-fitu da ƙura, ta zo inda Inna ke tankaɗen garin ɗan wakenta. Inna, na gama ɗiban ruwan. Yadda ta yi magana murya na rawa ya sa Innar kallonta. Duk da yanayinta ya nuna ba ta jin daɗi, hakan bai sa Inna tambayar ta ba. Sai ma sake tsuke fuska da ta tana faɗin, "Zauna, ina son magana da ke." Babu musu Zinnira ta zauna, duk da a ranta fal tsoro ne. Ƙara haɗe fuska Inna ta tana duban ta da kyau, a tsawace ta ce, "Me ya maido da ke garin nan?" Sosai gaban Zinnira ya ƙara tsananta da faɗuwa. Murya na rawa ta ce, "Inna, su ne suka koro ni, sun ce ba sa buƙatar baƙauya irina, kuma sai da suka shimfiɗa mun uban duka da bugu da aibata ni. Sannan kuma suka sa ni a mota." Munahika, hala wata tsiyar kika ƙulla musu a can, saboda kina bukulu da abin da zan samu. Ko kina baƙin ciki da kuɗin aikin naki? Wallahi na ba haka ba ne, matar gidan ce ba ta so na. Wallahi na rantsi. Rufe min baki. Mara mutunci kawai. Ai Hajji Lanto ɗin za ta zo ne, zan ji gaskiyar zance a gare ta. Wa billahi lazi na ji sabanin abin da kika hidi, yanzu ina iya hallaka ki, na halaka banza, na halaka wofi, babu mai sanin yanda aka yi. Yar banza kawai. Kin yi son mu zauna ga ƙugun ki gana ko a gida, sabida kina kishi da ni tunda uwarki bata gidan. To mu zauna ga hili ga mai doki na, dan uban mutum yayi idan yana iyawa da ni. Tashi bace mun a ido na kahin ne ta tsinka miki duka. Har sai na ga uban da ya isa ya zo ya ƙwace ki a garin nan. Ga ubanki can ya baɗa ya tafi, ke ma kin zo kin wani tsaya mini. Miƙewa Zinnira ce tana share hawaye. Duk da irin cin zarafin da Inna take yi mata ba yau ne faruwa gare ta ba, sai na yau ɗin yi mata zafi ainin. Karon farko da ta ji tana kwaɗayin son sanin inda mahaifiyarta ke rayuwa a yanzu.
Ɗakinsu na kwana ta shige ta fada kan yamushashiyar katifar da Yaya Sa'adatu ne na suke kwana. Dan ita bisa tabarmar karauni take kwana kamar yadda Inna take buƙata. Daudadɗin kayan da ke gefe ta jawo ta shiga rufa a jikinta saboda sanyi da take ji. Sosai ta rinka rawar sanyi tana sumbatin zazzaɓi har tsawon lokaci babu wanda ya shigo ɗakin. Ba kuma ta ƙara jin motsin Inna ba, haka bacci ya gaba da ita mai nauyi. Zinni, Zinni, wadan buhun ubanki, ba kya jin ina ta kware baki ne? A firgice ta tashi zaune jin irin kiran da Inna ke kwala mata tamkar ana yaƙi. Ta amsa a kasalance tana ƙoƙarin janye kayan da ta sa ma jikinta. Fitowar tata ya daidai da shigowar Yaya Gaje gidan da sallama. Inna ta sake tsuke fuska tana kallon ta, sai kuma ta ɗauke kai ta maida ga Zinnira da ke fitowa tana rawar sanyi. Da ya mutse fuska alamar ba ta da lafiya. Oh, sani yar gata, ina nan tsaye ke kina can kina jan munshari a ɗaki ko? To ki zo ki haɗa mini wutar ɗan wake kan rana ta yi. Da sauri Yaya Gajeje ta saurin tare numfashin Inna. Haba Inna, wana irin haɗa wutar ɗan wake kuma kike magana haka? Duba ki ga yadda take rawar ɗari, da alama ba ta da lahiya ko? Miss Inna ta ja tsaki kafin ta ci gaba da magana asali. To ina ruwana da ciwon nata? A yanzu ma wanga duniya waye ke da lahiya ne? Gajejiya, ki ta idanuwa na fa, kar ki kai ni matuƙa. Ran da zan miki bankaɗa wallahi ba za ki ji daɗi ba. Murmushi Gajeje tana kaiwa inda za ta zauna, cikin kwantar da murya ta ce, "To Inna, idan ma kin mani bankaɗa aikin isa ne tunda ke ce kika haife ni ko? Ni dai kin san ni ganin gaskiya kin san zan iya ta ko? Amma dai ki yi haƙuri, ni bara na haɗa miki wutar tunda ita ba ta jin daɗi. Har ma sakin ɗan waken yau ni ce zan miki innar mu, ki kwantar da hankalinki kin ji?" Baki ta ɗan tafe sai dai bata ce komai ba, hakan yasa Gajeje fahimtar ta ci nasara. Ta murmushi da tura hannu a zaninta ta ciro leda da ke wacce ta ɓoye a ciki.
Goro ne da alawa da biskit guda biyu, 'yan goma goma. Inar mu ga kayan suna, ta magana tana miƙa mata. Lankin sakin fuska ta yi ta miƙa hannu ta amsa. Yo kuma kya bani duka? Su su Rabi'un fa. Kar ki damu, na ba Salama ta kai musu nasu suma. Wannan naki ne. Ni ma bani aka yi, shine nace bari in taho miki da shi. To madalla. Ni ban ma samu leƙa yau ba. Na tashi da 'yar mashashara ne, sai zuwa anjima zan je ne musu alaraya. An raɗa suna ko? Me sunan diyar? Ai Hadiza aka samu, sunan Inna Bulki aka saka. To Allah ya raya. Shi yanzu duk yawan gidansu ya rasa wa zai saka sai sunan uwar matarsa. Yar dariya Gaji ta yi tana ya fito Zinira da ke tsaye rakuba jikin bango da hannu. Inna kenan, ashe babu daɗi Lawal ya saka ma Ummita sunan ki shi ma ko? Shiru ta bata tanka ba don an ƙure tsegumanta kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.